Tawa ce mai albarka da alheri. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum wa
يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتقولوا شهداء على الناس. أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Allah ya kirayi masu imani, Allah ka sa muna cikin su. Yace ya ku masu imani, ku zanto kuna masu ruku'i da sujada, bi ma'ana ku kiyaye sallah. Allah ya ce wa abudu rabbakum, ku bauta ma ubangijinku shi kadai, kada ku yi mai kishiya. Waf'alul khaira, ku aikata abin alheri, ta inda idan kika mutu ran da za a kai ki makabarta za a yi ta kuka a garin Azare, a rinka cewa anya za a kuma samu mace mutum ya kiki irin wancan kuwa. La'allakum tuflihuna, ana ba ku tabbashin cewar idan kuka yi da'a zuwa ga Allah, kuka yi abin arziki, wallahi za mu samu babban rabo. Allah ka ba mu kyakkyawan rabo. Iyayena, Allah ya ce mu tsaye da sallah. Yanzu wannan bikin da ake yi na Malama Hafsatu Ibrahim, akwai abubuwan da ya kamata mu la'akari da shi. Waɗansu ba sa yin walima, za a yi bare-bari dai, a yi Hausawa dai, a yi Fulani dai, a yi ƙauyawa dai, a yi picnic dai, a yi menene. Malam, ku ne kuka san sunayen waɗannan abubuwan. Akwai abubuwan da ake yin su iri-iri, kuma idan aka zo yi akwai wata hoda da ake shafawa wanda dama Malam Musa an kai kuskure kace za ka yi aure ko za ka ga wata a lokacin da aka yi mata wannan POP ɗin a fuska, wala ba za ka gane kyanta ba. Wata hoda ce mai kala 19, duk wani lungu a fuskar mace sai an cike. In kuma aka sa wannan hoda ba sa yin alwala, kuma kin san ba a alwala sai da sallah, ba a sallah sai da alwala. Mahaifinta ita kaɗai ya haifa, ita kaɗai ce wajen mahaifiyarta. Kullum uban ya sallah, kullum uwar ta yi sallah, sai sun addu'a Allah ka ba Asma'u miji na gari. Domin komai gatan mace, komai iliminta, kowane ne babanta, in ba ta samu miji na gari ba wallahi tana cikin hatsari. In dai Allah ya haɗa ki kika aure ɗan iska, to kin shiga uku, kin lalace. Zaki ji gabaki ɗaya rayuwarki babu daɗi. Ki dawo gidan miji sunanki bazawara, in kin dawo gidan babanki baki da aure. Kuma ko mutuwa kika yi zaki ga gatan wanda ya mutu bashi da miji, gatan mara aure a mutuwa ba daidai yake da mai aure ba. Ki koma gidan miji babu daɗi. To Asma'u iyayenta suka yi ta mata addu'a, sai Allah ya kawo mata mutumin arziki, mutumin kirki. Ran da aka sa ranar za a yi auren, sai mahaifin Asma'u, kamar yadda Malam Ibrahim ya gayyace mu mu zo, Alhaji Ibrahim ya ce mu zo mu walima ta yarsa, sai ya kira 'yar sa ta cikinsa ita Asma'u a gaban mahaifiyarta, ya ce Asma'u, kin ga aka ɗaura aure a garin nan, inda za a kai ki garin da nisa, gobe ana tashi sallah azhar za a ɗaura aure ƙarfe 11:30. Ana yin sallah azhar za a zo da motoci, za a shirya ku, kada mata ku zo ku yi mana irin ɗabi'a ku ta ɓata lokaci. Iyayen suka amsa, kuma mutumin kirki ne baya magana biyu. Aka ɗaura aure, aka jera motoci. Ka san mata suna da wata ɗabi'a, komai yawan motocin mata sai komai yawan motocin mata, komai abincin da suke ci a gidansu suna mutunta abincin biki. Ka san mata Allah ya jarabe su san biki. Yanzu wata da ta tashi tahowa sai ta taho da onga a cikin jakarta da cokali, Allah malam, da dan maginta.
Ga shinkafa a gida tana da ita, tafi wannan fa, amma dai ta biki ana mutunta ta dan special ce. Za a tafi da motoci, an kawo za a tafi da amarya. Baban ya shigo ya ce kun shirya? Asma'u ta ji an jo da motoci, ita amarya fa sai ta shiga bayi ta kama alwala. Sai kanwa mahaifiyarta ta zo ta ce ina Asma'u take amarya? Ta ce ina? Ta ce ki sauri kada baban ku ya kama wani fada. Wallahi su takwas kannan mahaifiyarta da yayin mahaifiyarta suka zagaye ta suna mata fada, kada ki bata mana lokaci. Sai ta ce da su inna ku yi haƙuri, duk bikin nan da kuke yi saboda ni ne kuka nuna min gata, ina da ku. Ta ce amma ni ina jin kunyar ran da zan tsaya gaban Allah ran tashin alkiyama a ce ranar biki na ban yi sallah ba. Ka fa duba tarbiyya irin ta Asma'u. Yanzu ita wata ba bikinta bane, kuma ba gayyata ta aka yi ba, makociyar wadda aka gayyata ce ta gayyace makociyarta, ita kuma makociyar ta gayyace kawarta, ta gayyace ƴan ajinsa, ita kuma ƴan ajinsa ta gayyace wannan mata, ita kuma ta zo da ke. Eh, in an tambaye ta bikin wa kika je, za ta ce kanwa kawar kishiyar makociyar ga yayata. Kwarai da gaske. To wata ba ta sallah an zo biki, amma Asma'u ta ce ina jin kunyar nan tsaya gaban Allah. Suka yi mata faɗa, har ana gaya mata irin maganar da Hausa ake faɗi, mu za ki gaya ma sallah, tun kafin a haife ki muke sallah. Yarinyar nan ta tada sallah, tana raka'a farko, ta yi ta biyu, ta yi ta uku, wallahi ta tafi sujuda. Hajiya ashe Allah ya karɓi ranta, ana mata faɗa ta yi sauri, ashe ta rasu. To muhallin shahid anan wani zai ɗauka biki ya lalace, mu muna maganan ne ko an tafi da ita ko ba a tafi da ita ba, ko an ɗaura auren ko ba a ɗaura auren ba, Allah ba zai ƙara mata ko da musakon ɗaya ba. Amma kowanne mutum na mutuwa akan aikinsa ne, sai ta mutu akan abin da take so, wanda ni muna mata kyakkyawan zato za a tashi Asma'u cikin masallata ran tashin alkiyama. To mata da yawa ba su damu da sallah ba. Arewa 24 idan suna shirye-shiryen nan malam, ka san bebi kamai a tsakaninka da Allah an rama. Eh, ka san Sabira mata Indiya, baka san ta ba? Ni ba na kallo, ni ma duk labari nake ji, tunda ni ma ba kallon nake ba. To wata in tana kallo wallahi ba ta sallah. Yan uwa mai tanajin yadda za mu haɗu da Allah, wallahi rayuwar nan ba wani ba daɗewa ake ba. Yanzu wasu da yawa yau an waye gari da su ba za a iya ma da su ba. Idan mace ta zanto mutum ya arziki, mutum ya kirki, akwai ban mamaki. Kaga karatun da na tura maka wanda nake bada labarin matar da na gani, na san mijinta hajiya, mijinta ya sani, na san matar, dan ɗaliba ta ce a makarantar Islamiyya. Sai na ga mijinta ya turo ta a keke a asibiti na Ahmadu Bello University da ke Zaria. Ya turo ta kafafunta su kubura. Kai da ganinta ka san ciwo sai dai Allah ya bada sauƙi, amma da ganinta da kyar za ta warke wallahi, saboda ciwon ya ci jikinta. Amma tana ganin mu da haƙorin makanta. Matan nan sai ta kama dariya, tana ta farin ciki ta gamu. Mijinta ke tura ta, mijinta da kanta babban darakta ne a federal government ba a state government ba. Da ya zo sai ya tsaya, ya zo ya gaishe ni, ya ce Allah shi gafarta malam. Na ce a dokta ya kwana biyu? Ya ce alhamdulillah. Na ce hajiya jiki yana kyau. Ta ce malam na ga da kuka gani jikinku ya sanyi. Ta ce wallahi tallahi ciwo ba shi da daɗi, amma saboda kyautata da mijina ke mun bana jin zafin ciwo nan a zuciyata ko ɗaya. Ta ce yau shekara ta 11 sai dai a kwantar da ni a tada ni. Ta ce wallahi mijina bai taɓa nuna gajiyawa a kaina ba. Ta ce soyayyar da babban mutum fa. Ta ce kullum zai tafi ofis sai ya gama mata duk abin da ke bukata, ya aje wanda zai lura da ita. Da ya taso daga ofis ba inda zai fara zamiya, ko yana aje jakarsa ko yana aje mota, ba inda zai zame sai jikin mata, sai ya zo ya duba ta ya ga bukatarta. Ta ce wuri ɗaya muke kwana a shekara 11 nan, ya kai ni India, ya kai ni Egypt, ya kai ni wuri kaza, ya kai ni wuri kaza, amma ta ce sauki na Allah ne. Ta ce ina jin tausayin mijina, ina jin tausayin 'ya'yana da suke so na. Ta ce mijina ɗan amana ne, mijina mai alƙawari ne, mijina mai mutunci ne. Amma kun san amsar da ya bani? Muna buɗe baki ya ce wallahi malam, abin da nema Allah alƙawari, idan dai ina da lafiya ina raye, mata ta nasu shekarar 1000 tana jinya, ya ce in Allah da ba zan bari wani ya jinya ta ba, ni zan yi saboda ta yi min halacci. Ya ce lokacin da mahaifiyata ba ta da lafiya, matan nan tawa ita ke mata wanka, ta yi mata tsarki, ta ba ta abinci, ta yi mata wanke-wanke. Ya ce to ni idan ba ɗan akuya ba ne ya kamata in kyautata wa matata. To ba kowane namiji ke da wannan zuciyar ba. Malam yana da amana ko ba shi da shi? Ina ɗan amana yake? To ɗan amana kaji.
To me ke kawo wannan? Kyautatawa. Allah ne ya ce hal jazaa'ul ihsani
هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان.
To kun ga abin da nake so in nuna mana iyaye. Muna da damuwa guda ɗaya a arewacin Najeriya, ga Qur'ani tare da mu, ga hadisi, gashi duk abin da muka taɓa muna da manzan Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda yafi kowa hankali, yafi kowa tunani, yafi kowa iya tsara ma mutane rayuwa. Amma duk sai mu aje Qur'anin, mu aje hadisin, mu aje karantarwa Annabi. Yanzu sai ki je gidan aure guda 100, wallahi guda 95 ba a zaman lafiya, ba a jin daɗin zaman auren, haƙuri ake yi. Mijin na kuka da matan, matan na kuka da mijin, saboda babu amana, babu gaskiya, babu kyautatawa. Wani namijin yana haɗa matansa faɗa, wani namijin ba shi da adalci, a ido biyu kawai zai ware wata kawai nuna da wannan yake yi. Wata ko mata halinta ne yasa dole mijinta ya nesa da ita. Shi yasa ba dan lokaci yayi nisa ba, amma bari in taba mana kaɗan daga cikin wasiyatul ummi li ibnatiha inda zawaj ta Umamatu binti Harisa, wacce za ta aure da yarta da zai auri ɗan sarki Kindata, ita ce Khannasu binti Malikin. Kamar rana irin ta yau ta zauna da yar nan ta yi mata huɗu ba, saboda yarinya tana da ƙwaƙwalwa. Ta ce da ita, ai bunayyata, innaki farita jawil ladhi minhu karrati wa kallaftil usha alladhi fihi darrati ila wakarin lam ta'rifihi wa qarin lam ta'rif hafazi lahu qisalan asharan yakul laki zukuran. Bayan ta yi mata huɗu ba, ta ce ga abu guda 10 yata, ni na haife ki, ina son in ga kina jin daɗin zama a gidan miji, to ga abu guda 10 da ake ma namiji. Duk matar ta kiyaye waɗannan abu guda 10, wallahi tallahi namijin sai an ɗauka ke kika haife shi, sai da kike so zai yi. Abu guda 10 ake wa namiji. Ta ce da ita, fa hafazi lahu qisalan asharan, ki kiyaye abubuwa guda 10 da zaki rinka ma mijinki, ya kulle ki zukuran, ya ishe ki abin ambato. Ƴan uwanki sai sun buɗe baki su rinka cewa ina ta shanye shi, tafi ƙarfin mijin. Duk lokacin da kaji ana ce maka mijin hajiya, wallahi ka gode ma Allah, alama kai dan aljanna ne. Duk inda kaji ana ce ai wani mijin hajiya ne, sai abin da matarsa take so zai yi, wallahi in dai ba sabanin Allah ba ne, alama mutumin arziki ne. Tace ya kullaki zukuran, ya ishe ki abin ambato. Tace da ita, ammal ula wa saniya. Iyaye na ku saurari wannan abubuwan fa guda 10. Ammal ula wa saniya fal khushu'u lahu bil qana'a wa husnu sam'i lahu wa da'a. Amma salisa war rabi'a fatafaqudul mawaqil ainihi wa anfihi wa la yashmu minki illa daybur. Abu na farko da abu na biyu, tace fal khushu'u lahu bil qana'a. Idan kina son mijinki ya soki, ki mallaki mijinki, mijinki ya daina kyamaki, ya daina gudunki, mijinki ya daina jin kunyan nuna ki a duk inda zai tafi anguwa, to ki rinka kaskantar da kai a wajen mijinki, ba ki san bacin ransa, kuma ki nuna mai kina da wadatar zuci. Akwai matar da bata mutunta mijinta, wallahi sai yana da kuɗi. Duk lokacin da aka yi albashi, ko lokacin da guguwar siyasa ta zo, ko kaka ta yi, wallahi da za ta ce mai suna iri-iri, za ta ce mai bombita, za ta ce mai Nescafe, za ta ce mai dali, duk an wuce su dalin, su honi, su bimma, su hon, su menene, sai ta gaya maka sunan mota, ta gaya ma sunan dubula ma take ce mijin dubula. Allah malam, a ce ma mai alkaki, mai dubulan, mai nakiya, mai kaza, mai kaza. Ina fatan kuna ji na. Ta ce kyakkyawan saurare, namiji yana son a mishi, baya son gadama. Muna da wata ɗabi'a ta maza, ina tsammanin duk iyayena da suke zaune za su gazgata ni. Yanzu yadda Malam Musa ke zaune nan, idan kofi ne aka aje a tebur a nan, idan tsayen namiji ta tashi, matai tana can jikin wancan gate din, ga kofin nan ga ruwa a gabansa, yana iya cewa wance zo ki zuba mu ruwa a kofin nan isha. To akan zuba ruwa a kofin nan aka yi wasa, sai makota sun ji bala'in da zai faru. To idan kina da da'a da biyayya, to tasowa zaki kina tahowa a hankali, kina tafiya alifin ba'un ta'un ko jimun kake kai, ki je da shi, to mai gida ruwa za a zuba maka ko juice, haka ake yi, sai ya zuba miki ruwa. Ina fatan amarya dai tana ji ai. Sai ya zuba miki, sai ki zuba mishi ruwan, ki ba shi ruwan. Amma wata idan ta ce da shi tab, wallahi kai dan rinnan wayo ne, ina chatting dina zaka wani taso ni, dama tana ganin watakila ta fi mijin lafiya ko ta fi shi girman jiki, tunda dama mata sun fi mu cin abinci.
Arama, yanzu yarinya kamar wannan, in aka dafa shinkafa sai ta ci a lokaci ɗaya, sai ta ci abincin da kwana 3 ba za ka iya cinye shi ba, kuma ba za ka iya gane suna cin abincin da yawa ba, a hankali ake zubawa. Wallahi Aisha, dan ƙara min wannan ɗan abincin, kin san ni fa ban ci abincin nan ba. Tana dan zubawa ana fira. Ki kiyaye ma mijinki waɗannan. Ta ce wa husnu sam'i lahu wa da'a. Husnu sam'i, kyakkyawan sauraro. Duk abin da mijinki ya gaya miki, rinka sauraren shi. Kada mijinki ya rinka miki magana kina tanka, yana faɗi kina faɗi. Yanzu wata mata na karanta tarihinta da mijinta, ba su taɓa haihuwa ba, Allah ne yake ba da haihuwa, amma ba su taɓa samun damuwa ba. Shekara 11 suna tare da mijin nan. Rannan sai je gona, sai samo tsuntsuwa, yara sun karya ma tsuntsun fuffuke. Ya zo da shi gida, ya ce da matar, ki rinka ba tsuntsun nan hatsi da ruwa yana sha, idan ya warke za mu samu lada. Ina fatan kuna ji na. Wallahi rannan suna cin abinci, tsuntsun ya ƙi tashi, ya warke amma ya ƙi tafiya saboda yana son kyautatawa. Duk a halittar duniya tana son kyautatawa. Sai gaddama ta haɗa su, kullum ya ce tsuntsu ne, matar ta ce tsuntsuwa ce, ya ce tsuntsu ne, ta ce tsuntsuwa ce, tsuntsu ne, tsuntsuwa ce. Akan wannan ya zazzagi ubanta. Sai ta je gida, sai da aka yi musu sulhu. Bayan shekara guda ta dawo, tsuntsuma ya tafi, sai ta ce wallahi mai gida ka bani mamaki, wai duk soyayya nan da muke bara ka zo da tsuntsuwa na ce maka tsuntsu ce. To ita mace ba a san ta rinka ma miji gaddama. Uwa ta ce ki kiyaye mijinki kyakkyawan sauraro, kakkire na miji, kakkire na mijinki. Ta ce fatafaqudul mawaqil ainihi wa anfi, ki kiyaye abin da hancinsa da idanunsa baya so. Kazanta masifa ce mata, ba wata mace mummuna sai dai kazamiya. Idan mace tana da kazanta, to namiji yana gudunta, yana ganin mace mai tsafta a matsayin tafi ta kyau ne. Yanzu akwai matar da rabanta da wanka tun zaɓen Buhari na farko har yau. In kin ga ta wanke hijabinta, to biki za a yi. Idan za a shekara 2 ba a yi bikin ba, wata ba ruwanta da kitso, ba ruwanta da irin dan kunshin nan da ake yi na ado, ba ruwanta da turare. Amma ka haɗa ta da a mata kishiya wacce za ta zo tana yin kambasa. Ka san kambasa? Ka san dirka? Kai malam, ko da ke kana kusa da Maiduguri. Matar da za ta zo ta sa turare, ta sa mai, ta sa ƙanshi, ta kama gida da ƙanshi, to wallahi mijinta dole ya rinka tafiya da ita, dole ya rinka zama kusa da ita. Amma ya zo gida ta da ke kamar mahaukaciya, ko ba shu a kafa ɗaya, silifas a kafa ɗaya, kanta ma rabanta da kitso tun azumin bara. Kuma ba ma dan kwali akan ta ji sallama ne ta ɗauko pant ɗin yaro, an yadda fitsari yayi fitsari ne aka yadda pant ɗin, sai ta ɗauka ta sa akan ta, ita ba za ta bari ba. Tana jin kunya a ganta babu dan kwali, amma kuma wandan yaro ta ɗora akan ta saboda baka kazanta. Akan gadanta anan take tsinka alayyahu, nan take firar dankali, nan take tankaɗan gari, nan take gyaran wake, akan gadon take aje takalma, nan kajin take kiwo, nan suke wuni da rana. Saboda baka kazanta, ga rashin iya magana. Miji ya zo ya sallama, salamu alaikum, sai ya sallama biyar, wallahi wata bata amsa ba. Ba kya ji na ne? To me kake so in maka? Wata haka za ta faɗa. Kuma ta rinka zagi shi ce baya son shiga ɗakin ta, bata iya abinci ba malam. Yanzu malam Adam, na ji kana ƙanshin onga ɗazu, ina tsammanin ko ka taya matarka girki ne, ban sani ba. Wata matar malam ƙazanta ta kai ƙazanta. Wallahi wani malami ya ce idan kaga ana dukan mace, namiji mahaukaci shi ke ɗaga hannu ya doki matarsa don ta yi mai laifi. Duk namijin da kaji an ce wane na dukan matarsa, to wallahi rashin tarbiyyar shi ta kai, mahaukaci ne. Amma malamin ya ce abu biyu ke sa a doki mace. Ya ce abu na farko gaddama, idan ya faɗi ɗaya sai ta faɗi biyar. Duk matar da bakinta baya shiru, a cikin vocabulary ɗinta babu sori, wallahi dole ta doku in ta samu mahaukaci ɗan wiwi. Sannan wata matar ƙazanta, ƙazanta tana sa namiji ya rinka jin haushin mace. Yanzu wata matar idan ta yi wanka, kai kanka aka ce ka doke ta, ba za ka san inda za ka doka ba. Ai hajiya ta taɓa yin wannan abun. Mijinta ya dawo gida yana zaune a falo, sai ta ce ya yaro, abba, ya ce je ka ce da babanka itace ake girki da shi a gida, ka je ka ce da Alhaji itace ya ƙare. Yaro zo ce baba, ya ce me? Mama ce ta ce in gaya maka itace ya ƙare, ka ce ba za a sayo itacen ba. Itacen sayarwa take ko bayarwa take? Irin da ya barazana ta maza. Ya dingi faɗa. Lokacin da yake faɗa, ita ta fito daga wanka ne, ta faɗa cikin ɗaki, tana bakin miro, Kun san akwai irin matan da na Azare masu minti 30 a gaban madubi, daura dan kwalin kawai, in ta daura dan kwalin kai zaka ɗauka mai martaba ne rawani. Ta sa gazal, ta sa eye shadow, a'a. Ta sa gazal. Ta sa gazar, ta sa eye shadow, ta yi wanka, ta yi ado, kuma adon ya fita. Ta yi ado, adon kuma ya kai ado, kyan ya yi kyau a wankan nan. Ku guda ɗaya kuka zo da shi? Ta yi ado kuma adon ya kai ado, kyan ya yi kyau. Tana bar dubi, tana jin mijinta na ta masifa, wai sai da itacen nan take yi ne ko menene? Ba za a sayo itacen ba. Da yaron ya dawo ta kuma ce, "Abba, ka je ka gaya babanka na ce fa za a ɗora girki. Ka je ka ce mishi na ce lalle lalle itace ya ƙare, a zo a sayo itace." Wallahi kawai sai Alhaji ya taso daga falo, ya taho yana faɗa, ya nufo ɗakinta. Tana jin ya fito daga ɗakin ya taho zai na faɗa, sai ta taso daga ɗaki tana tafiya. Ka san mace in babu yanga ta kaɗe wallahi. Ai mace yanga ita ce rabin mace mala. Da ta ɗauko wani wanka, ta yi ɗaurin ɗan kwalin na mala, ya ɗauru mala. Ta sa irin yar jallabiyan nan mai firgita maza. Ga ƙunshi a ƙafarta, ko takalmi bata sa ba. Ga ƙunshi a hannunta, ga 24 hours ta ɗora, ga eye shadow, ga shi ta ɗan ɗora wani irin hoda ɗin nan mai ɗan flashing ɗin nan, kana ɗan kallon hotonka a jikin kumatun matarka. Ya fito yana faɗa, "Ke, wai me kike da itacen nan ne?" Tana buɗe ƙofa, sai ta ya kalle ta, sai ta kalle shi, ta dafa ƙofa, sai ta ɗan mai haka da idanu, ta ce, "Ka ce mene?" Arama. Ta ce, "Ka ce mene?" Ya ce, "Na ce daga yau ba za a kuma girki da itace a gidan nan ba sai gas." Wallahi ya tsorata. To da ya zo ya tadda ita malam, inda ka san me za a ce malam, kamar mai irin curin daddawa na ya zo ya tadda ita buji-buji, wallahi ƙarshen sai ya zage ta. Amarya a kiyaye tsafta, da tsafta wurin kwana, da tsafta abinci, da tsaftar magana. In ya dawo ce, "Assalamu alaikum," ce, "Wa alaikum." Kin san akwai wata magana da kuke, ita ba Hausa ba, ita ba Larabci ba, ita ba Indiyanci ba, ka kasa gane. Akwai abin da ƴan mata suke irin wannan wallahi. Kaji an ce, "Assalamu alaikum," to irin wannan ɗin nan. Ya ce, "Wa alaikum, ka dawo?" A karɓi kayan mala, a gaya mai magana mai daɗi. Amma idan ba magana mai daɗi, ba tsafta, ba tarbiyya, ba ɗa'a, to ba kwanciyar hankali. Allah ya muku albarka. Malam, ina tsammanin fa lokacin nan ya matso fa ko? Su ma na ga sun gaji. Gashi malam, hadisin nan da ka bani na garin nan ya bani mamaki. Wani hadisi da aka rawaito a Azare, wai aka ce ban taɓa ganin mata masu kirki irin matan Azare ba. Saboda mutuncin matan Azare da kirkin matan Azare da darajar matan Azare, a Azare ne kaɗai za ka samu mace ta tara kuɗi, ta ga watan azumi ya matso. Mace za ta ga watan azumi ya matso, tana ta zama ita kaɗai wajen mijin, sai ta haɗa mai 600,000, ta fashe da kuka. Ta ce, "Malam Musa, sai kai min kishi, in ba haka ba Allah ya isa." A ko hadisin ba haka yake ba malam? To, ai Allah ya muku albarka. Shi yasa da kace musu addu'a nan zan musu addu'a. Duk wacce ke ita kaɗai aiki ya mata yawa, Allah ya kawo ta biyu mai hankali. Ka san ba sa kishiya fa sun ce kishiya ko tinki, haka ake barazana. Kishiya ko tinki a kaina za ta zauna. Sai kuma ta zo kuma sai ka ji ta zagaye Azare kowace anguwa tana kokawa. Amma wacce ba ta son kishiya, Allah ya ba su zaman lafiya ita da mijinta. Wacce ko take so, Allah ya kawo mata mai mutunci. Amma fa malam, wata hajiya ta gaya min, ta ce duk mata da ta yi aure ta zauna ita kaɗai ba ta da abokiyar zama, ce ba ta san daɗin aure ba. A ɗan yi faɗan nan ma ai da daɗi hajiya. In ba abokiyar faɗan fa, da mijin zai ake faɗan fa. Idan fa babu, matuƙar babu abokiyar faɗar, to da mijin ake rigimar. Amma ɗan irin ɗan kallo kallo ɗin nan ma ai da daɗi wallahi. Ana ɗan cice bakin nan. Wallahi na mummurza ki. A to ai an daina wannan hajiya, ai an wuce nan wurin yanzu ai. Allah ya muku albarka. Allah ya ji kan iyayenmu. Allah ya faranta mana rai. Malama Hafsat Ibrahim, Allah ya sa kin shiga gidan nan har gidan aljanna ke da mijinki. Ai mai da'a, ai mai biyayya, a kyautata.
Shi ma malam ku gaya mai ya ji tsoron Allah, ya riƙe ta amana. Idan mace ta zo wajen namiji, mutumin arziki shi ke mutunta mace. Kuma in ka ji ana cewa mijin hajiya, to alama ɗan aljanna ne. Ai wannan matai sai abin ta ce mishi, to wallahi mutumin kirki ne. Wannan ku kai, ai matan shi tsoron shi suke, to mugu ne. Ai ba tsoro tsakaninku. Gidan aure ai ba police station ba ne. Gidan aure ba barikin sojoji ba ne. Eh, in kan ma ki kuskure ki aure wanda ba zai miki wasa ba. Wallahi na sha gaya muku shawara. Na sha ba ku shawara. Kada ki kuskura ki auri wanda ba za ku yi wasa ba. Ki samu wanda za ki rinka mai kitso a gemun shi. Kai Malam Ali, kai na ga baka da gemun ne ko? To Allah ya muku albarka. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa. Kuskuren da muka yi, Allah ka yafe mana. Muna roƙon Allah, wannan aure da za a yi, Allah Ubangiji ya tabbatar da alheri a cikinsa. Dukan wata damuwa ta duniya da lahira, Allah ka raba mu da ita. Yadda muka haɗu a nan, ina roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, Allah ya haɗa mu gidan aljanna. Muna roƙon Allah ya faranta mana rai ranar mutuwa da ranar tashi. Muna roƙon Allah ka yafe ma iyayenmu. Damuwar take damun ƙasarmu, Allah ya kawo mana ƙarshenta. Allah muna roƙonka, ‘'yan matan da ba su da miji, Allah ka ba su maza na gari. Zawarawa, Allah ya mai da su gidan da ya fi alheri. Matar da ba ta da kishiya, Allah ya kawo mata abokiyar zama ba kishiya ba. Wacce take jin tsoron kishiya kuma, Allah ya raba ta da kishiya. Wacce ce amin kuma, Allah ka je ba ta aljanna. Wacce ta yi shiru, Allah ka yafe mata. Allah shi gafarta malam. Hajiya ne ya kamata in dakata. Ai lokaci yayi, ai hajiya mata an maci sa'a ne mata fa. Ai.